Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV,
wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna
Sanadin Iyaye.
Abin mamaki a ɓangaren Salma, tamkar ba ita ake wa kishiya ba, domin ko a jikinta ma ta nuna, saboda ta tara ƙawayenta a ranar da ake ɗaura Kamal aure da amaryarsa na Aisha da yake kira da Aishe. Saboda tsabar soyayya, ko kuma ya ce mata Nancy. Ita kan ko a jikinta ma, saboda kafin ma ya kira wata 'ya mace da suna mai daɗi ita ya kira. Haka duk rawar jikin da zai yi kan wata sai da yi a kanta. A lokacin ma da ya ɗauke ta a zawara, haka kuma ba zai taɓa yin gigi da rawar jiki irin wannan ba, kallonsa dai kawai take yi. Hatta Ruma aminiyar arziki ta zo wannan biki da gayya ta zo, saboda a farko dai da Salmar ta yi mata text na ban haƙuri da kuma nuna gayyatar wannan biki, ce mata ta yi ba za ta zo ba. Sannan duk abu nata ta daina zuwa, ta kuma caɓa mata magana kan cewar ashe kenan Kamal ya daina yayinta tunda har zai mata kishiya. Ashe tare masa da take bata ganin laifinsa akan komai bai rana ba. To ita kan bata ce mata komai ba, sai dai ma da ta gama karanta saƙon Rumar, tunda ta mata text suke hirar, Ruma ta daɗe da daina ɗaga wayarta, sai ta yi murmushi kawai tare da goge saƙon. Bata ce mata komai ba tunda ta gano nufin Rumar. Sannan ta gaya Ummar ta halin da suke ciki da Rumar. Da kanta Umman ta kira Rumar ta shirya su, kana ta ce tana so ta kau da komai ta zo wannan biki ko don farin cikin ƙawarta, kada ta bari namiji ya haɗa su. A saboda Umman kuwa Rumar ta haƙura ta zo ta yi wa Umma alƙawarin zuwa ɗin saboda ita, amma don haka sai ta tura Salma text da cewa, "Kin ci albarkacin Umma, zan zo, amma da ban yi niyya ba wallahi." Salma na ganin saƙon nan ta ja ajiyar zuciya, kana ta tura mata reply da cewa, "To ƙawata, na gode da cin albarkacin ma da ni, Allah ya bar zumunci, a gaida min oga da yara, sai kin zo." To wannan dalilin ne yasa Rumar ta ajiye komai a gefe ta halarci wannan taro da Salma ta haɗa na bikin mijinta Kamal, wanda kuma da Rumar ta zo bata nuna mata komai ba, babu mai cewa sun samu matsala ma a kwanakin baya. Don ko su Bila da Sumi da suka zo ba su gano sun yi wani abu ba. Warkajaminsu suke tare da hirarsu kamar babu abin da ya taɓa faruwa tsakanin nasu. Ango ya shar cikin manyan kaya, abokin Lamir da Mahmud mijin Bili suke akan komai don yi wa abokinsu kara. Ba wai don su bakanta Salma ba, ita ma ta yi musu wannan uzurin tunda har ga matayensu sun zo da nan kirjinta. Su kansu matan, wato ƙawayen nata, sun sha mamakinta, ko zancen Kamal ba ta yi musu ba bare har su ga damuwa a tare da ita. Bata fito da kishin ta ba balle har ta kai su ga dannan ƙirjin nata. Ita Ruma karantar ta ma ta yi ta fara zargin anya ko babu wata a ƙasa. Bata dai matsa da tambaya ba, ta yi gum da bakinta. Kamal ya shammaci Salma, domin sai a ranar bikin ya ce mata ya fi fasa ka amarya gidan, ya tanadar mata gidanta daban fa, saboda amarya ta ce ba ta son zama guri ɗaya da kishiya. Salma tsaki ta yi ta ce masa, "Wannan kai ya shafa, in mata ce ka sake ni ba za ta zauna da mai mace ba. Ina daidai da ku, ina kuma maraba da kowace kaddara da za ta zo min wallahi." Ta buga tsaki a karo na biyu ta wuce ta bar shi nan tsaye yana mamakin ta da jin ɗacin kalamanta, dan shi ba zai taɓa sakinta ba ko da za a taru a kansa ne. An yi bikin da sati guda, Kamal ya gama cin angwancinsa a gidan amarya, wanda ya kamata a ce kwana 3 ma ya mata tunda zawara ce, ya dai ɓoye mata ne. Sai gashi ya da mata wai amarya ta gama cin kwanakinta, za su fara kwana biyu. Ta kalle shi babu fara'a tare da ita ta ce, "Ka koma can gunta, na ƙara muku wata guda." Ya zaro idanuwansa yana mamakin ta, dan bai tunanin fitowar hakan a bakinta ba, dan sanin irin sanda Salma ke masa, sai gashi wai za ta iya baiwa wata shi har na tsawon wata guda. To ko dai wasa take? Tunda ya san irin sanda Salmar ke masa ba na wasa ba ne. Dan haka sai ya ce mata, "Da gaske kike Salma ko da wasa?" Ta kalle shi ido cikin ido ta ce masa, "Kaga alamar wasa cikin ido na?" Ya hau gyaɗa kansa yana faɗin, "Yanzu kenan in koma gidan amarya nan da kwana 30 sai in da miki mu ci gaba da yin kwana bibiyan." Bata kalle shi ba ta ce, "Ai yanda ka ɗau hutun wata a gun aiki, ni ma haka na ɗauka a gun aiki na. Ina so ƙwaƙwalwata ta samu hutu da jikina. Sannan ni ma na baka wata guda cur domin ka huta, ka ci angwancinka ya ishe ka, kaga har kwa sami iri a wannan yanayin." Kamal ya hau sosa ƙiya yana faɗin, To bari ki ji, in ma magana kike so ki gaya min, to ki sani ita nan su bata haihuwa ma, saboda mijinta da aka yi mata auren dole da shi sun daɗe a tare kafin ya rasu, bata taɓa haihuwa ba, sai ma matansa ne suka haihu. Don haka ki saka a ranki, ni Kamal ban yi auren nan don itara yara ba, ban kuma yi don ta hayayyafa da yawa ba. Ita nan su ma likita ya tabbatar mata ba za ta haihu ba. Ke da haihuwar ki ranki sai ki je ki ta yi." Ta yi dariya ta ce, "Au, ashe zawara ce, amma ai a farko aka ce mun budurwa za ka aura, har da gigin haɗa mata lefe, kuma bazawara ce, amma ka je kai."
Kuma bazawara ce, amma ka je kai mata sati guda. To tun daga yanzu na gano so kake kai mana rashin adalci tsakaninmu. Kana son nuna min ban da matsayi a gunka, kuma ka gaji da ni. Tabbas zaka san ni kai wa haka. Ta miƙe ta shige ɗakin ta. Fu ya ta ƙwalla mata kira, ta yi banza da shi. Tana shiga ta da tsoki ya ta bugun ɗakin, ya gaji da tsayuwa ya fice da akwatin kayansa ya saka a boot ɗin motarsa ya gidan amarya na abin ransa fari kal, zai sake cin wata guda da amarya Nancy. Yana fita da Salma ta jiyo tashin motarsa kwa, ita ma ta miƙe ta sako da akwatunanta ta hau lodar kaya a ciki wanda ta san za su ishe ta tsawon kwanakin da za ta in ta tafi. Haka ta ɗebi duk abubuwan buƙatan ta fice a gidan, ta ce wa mai gadi ta yi tafiya, ya kula da komai. Suka yi sallama bayan ta dire masa kuɗi saboda ko zai buƙaci wani abun, tunda ita ke bashi abinci, duk da Kamal ke biyan sa, amma ta fitar da haƙƙinsa a gunta. Kai tsaye gidansu ta nufa. Tana zuwa ta yi hon, mai gadin su ya buɗe mata gate. Ta shige ta yi fakin a gun ajiye motocin gidan. Dama daga motar da ake fita kai Umma ko malam unguwa sai yar motar Mus'ab Red Astara a gefe. Ko da ta shiga gidan, tana zuwa ta faɗa jikin ummanta ta fashe da kuka tana faɗin, "Umma, na yi nadamar auren Kamal, na bar zama da shi har abada. Tabbas auren baya ya fi mun na yanzu komai da komai. Auren babba ba irin na yaro ba ne Umma. Tabbas zaɓen iyaye ya fi mun zaɓi na. Wallahi yanzu Umma ba na son Kamal, na tsane shi." Umman cikin firgita da jin kalaman Salma ta ce, "Wa iyazu billah Salma, me aka yi miki haka? Me ya haɗa ku haka? Ki haƙuri dan Allah. Ki janye wannan batun, kada ma babanki ko yayanki su ji, ba za su amince miki ba." Salma ta ɗago ta kalli Umman cikin magana ta ban tausayi ta ce da Umma, "Wallahi Umma, na tabbata a yau idan suka ji irin zaman haƙuri da zaman biyewa ruɗin zuciya da ne a gidan Kamal, su kansu sai sun ce na zauna a gida, su kansu sai sun raba mu. Ya kamata su kenan a tun farkon. Don haka ni wallahi a yanzu babu mai tausata akan Kamal, saboda na bar shi kenan har abada." Tana kan wannan batu suka ji shigowar Mus'ab. Ya shigo hankalinsa a tashe ya iso gare su. Ganin yar uwar tashi na kuka, ya ji kalamanta na ƙarshe sai ya faɗin, "Ke kuma me ya faru da kika zo mana da batun Kamal wanda baki taɓa zuwar mana da irin hakan ba? Dama akwai ranar da zaki ga laifinsa? Me ya ja muku hakan? Kada dai saboda ya aure zaki tashi hankalinki a banza." Ta hau girgiza kanta tana faɗin, "Ba kan wannan ba ne yayi, wallahi ba akan yi aure ba ne. Kawai na daina son sa ne a dalilin abubuwan da suka faru a baya wanda suka tike ni na gaji na da hayyaci na. Ne nadama da dana sanin su. Dan Allah ya kamara min baya, saboda in har kai ma ka ji komai da ya faru, wallahi sai ka ɗauki mataki a kai." "To wai me ya faru ne? Faɗi, ki daina kwana-kwana. Ki faɗi ko me zan miki maganin abin, don kin san ba zan bari ki cuta ina ji ina gani ba." Ya buɗe baki zai magana kenan mahaifinta shi ma ya shigo. Yana ganin ta shi ma ya tambayar ba a san abin da yake faruwa. A ɓangaren gidan twins kuwa, sun taso cikin kuzarinsu da farin jini. Gashi duk da ɗaya ta fi ɗayar kyau, suna ɗan kama saboda yanda idonsu yake iri ɗaya, dara dara, bakinsu ɗan ƙarami tsotu da shi. Sai da duk da hakan dai Hassana Ummita ta fi Husaina Mubina kyau, sannan ta fi ta haƙuri da kawaici akan abu, sannan ba ta da ƙiwa ko rigima dai. Gashi duk wanda ya ɗora idonsa a kanta sai ya ji yana son yarinyar. Tana da cikar haiba da kwarjini, hatta iyayensu sun fi son ta, amma ba sa nuna a zahiri. Baya mamomin tasu Hajiya Karima tana ji da Ummita sosai, har ma Alhaji kan tsokane ta da faɗin, "Wannan fasan kai ne momi, komai ki ce na Ummita ne, komai ki ce a yi wa Ummita kaza, amma ba za ki ambaci Mubina ba. Wannan fa akwai son kai a ciki, gaskiya ba mu yarda ba da sake." "To Alhaji, ban yi laifi ba dan na nuna tsagwaron son uwata a zahiri, kuma ma ai kai ne ka fara nuna ka fi son mai sunan mamanka. Ka gani ma ai dole in jatawa. Don haka kawai a bar wannan batu ma, dan kai ne ka fara kawo mana wannan son kan, kaga kowa sai ya ja nashi kenan." Dariya ya ce, "To shikenan, tunda haka kika ce, sai a yi gasar yin abin arziki ga kowacensu a ga wacce za ta fi gata kenan." Ta yi dariya ta ce, "Ai ko dai to Ummita za ta fi gatan cewa, tunda kullum ni ke kusa da su, kai da ba mazauni ba, takan ce za ta muzanta kuwa." Ya ce, "Yo to menene dan an mata son kai? In bana nan, da zarar na dawo gari za ta zamo tauraruwa, dan sai ta fi kowa samun tsaraba, sai dai ku yi haƙuri." Hajiya ta yi dariya ta ce, "Ni fa Abu ba fa kuɗin nan aka fi ni ba, ina da su cike a account ato, ba za mu gaza a komai ba." Ya ce, "To mu zuba mu gani." Yana rufe bakinsa yaran suka shigo a guje suna faɗin, "Mommy, we are back, we are back." Suka tsaya a gaban iyayen nasu suna kallon su, fuskar su da fara'a, don ba su zaci abban su na ɗakin ba. Sai suka kalli juna suka kyalkyalce da dariya, kana kowace ta faɗa jikin wanda ta fi shakuwa da shi. Ummi ta jikin Momi ta faɗa, ita kuwa Mubina ta faɗa jikin Abu tana zuba masa shagwaba, wai ya dawo ina cakulet ɗinta. Dariya Abu ya yana faɗin, "To yar lele na, ɗaga ni in je in ɗauko muku jakar alawar, tana cikin mota, na manta ban shigo da ita ba." Ta ɗaga shi tana murna, yayin da Ummita ta ce masa, "Abu, ka tau mun da Fioblis ɗin?" Cikin raha da zolayar da ya saba wa Ya ce, "A ban taho miki da shi ba, chocolate ɗin mu ne kawai na taho da shi, sai dai in shi zaki sha a baki." Ta hau dire-diren ƙafafu wai za ta yi kuka. Momi ta janyo ta jikinta tana faɗin, "Yi shirunki uwata, da wasa yake miki, ba zai ma fara shigo mana babu Pure Bliss ba. Da mun kora shi, shi da ɗiyar shi sun tafi nema in dai ba a zo miki da shi ɗin ba." Ta hau matsar idanu tana cuno baki. Momin ta ce, "Daughter, yaushe kika zama taɓararriya ne a gaban ƙanwarki zaki kuka? So kike ta raina ki? Maza gimtse fuskar ki, kada ma ki damu. Dole a bamu Pure Bliss ko a ga ɓacin ran momin ki ma." Shi dai abin bai sake magana ba ma, ya tashi ya fice zuwa wurin motarsa dan ɗauko musu, tunda ya san kwanan zancen in dai bai kawo ɗin ba. Ƙarasowa malam yayi ya zauna a kusa da Umma yana ƙara tambayar Salma me ke faruwa ya ganta a damuwa haka. Ta kalli malam, ta kalli Mus'ab da yake zaune shi ma yana jiran ta cewarta, dan a ƙage yake da son jin abin da ke faruwa. A sanye ta ce, "Abubuwa da yawa sun faru marasa daɗi da takaici a zaman aurena da Kamal. Ban taɓa buɗe baki na gaya wani damuwata ba saboda ɓoye sirrin aure. Ruma ce kawai ta san yanayin zaman da muke ciki da Kamal, shi ma ba komai ta sani ɗin ba. Tun daga wani rikici da ya taɓa faruwa tsakaninmu da ya sa na daina neman ta akan damuwata. Tun a farkon aurenmu Kamal ya nuna min baya son na haihu da wuri, ya fi son sai mun ɗauki tsawon shekaru, a ganinsa hakan cinyewa ne da kuma jin daɗin aure ba tare da takurar yara ba. Yana da aƙidu na Turawa da dama wanda ni kan abu dole nake biye masa, nake abin da ya tsara min saboda a zauna lafiya. Sai da muka ɗauki shekara 2 na fara nuna masa irin son da nake na haihu dan na gaji da fulanin. Shi kuma a lokacin ya ce sai nan da shekaru kamar 5, kafin nan mun yi 7 da aure, a son samun sama sai mun yi 10 ne. To ni kuma ganin hakan bai min ba, kuma Allah ya jarabce ni da son haihuwar, ga kuma son sa da nake matuƙar tsoron ɓacin ransa da nake gudu, yasa na daina fulanin ɗin har ta kai ga na samu ciki bai sani ba. A lokacin ma da taimakon shawarar Ruma hakan ta faru. Ko da ya sani ya nuna ɓacin ransa har dai ya haƙura a dole, amma ya ce idan na haihu dole a ci gaba da fulanin. To sai daga baya kuma da na haihu bai zo da rai ɗin ba, sai muka dawo normal da shi, bai sake min zancen wani fulanin ba. Ashe shi ke yin nasu na maza wanda yake sanya da na samu ciki yake zubewa, sannan kuma hakan zai iya saka mahaifata ma ta samu matsala. Duk ban sanin ba. Sai da Ruma ta nuna tana zargin sa da hakan, amma na kasa ganewa, har ma kare shi ne na ce ba zai min hakan ba. Muka yi baran-baran da ita saboda na bi bayan mijina. To ban ƙara yarda ba sai da ƙawata Sumayya take bayyana min gaskiyar maganar cewar maza sukan yi fulanin a ɓoye kada matansu su sani, sannan akwai maganin Hausa da ke karya tasirin hakan in namiji ya yi. To tun da ta gaya min na nemi da ta bani maganin karya tasirin hakan in dai tana da shi ɗin. Haka kuwa aka yi, tun da ta bani na fara amfani da shi, shikenan ba jimawa na sami ciki. Ban yarda ya sani ba saboda sanin halinsa, har Allah ya sa ciki ya fito don kada ya fahimta. Muka haɗa baki da wani likitansa wanda shi ya gaya min komai akan allurar fulanin ɗin da Kamal ke yi wai don kar na samu cikin da shi. Kafin likitan nan ya mara min baya sai da ya ce min wai idan na haihu yana so na bashi abin da na haifa akan kuɗi masu yawa saboda shi baya haihuwa. Na nuna masa ni kuma ba sa gabana kuɗin, kuma ba zan iya bashi ba don ina son kayana. Da ya ga hakan ne yasa ya nuna ba zai goyi bayana ba, don mun tsara da shi kan cewar cewa Kamal ciwo ne ya fito min a mahaifa yake saka min kumburin ciki. Haka kuma shi ɗin ma zai gaya Kamal ɗin cewa sai an min aiki tukunna zan samu lafiya, amma bai yarda ya amince min zai gaya Kamal hakan ba sai da na mishi dabara kan cewar na yarda zan bashi abin da na haifa ɗin dan ya kafe kan hakan. A lokacin kuwa na ci alwashin da na bashi gara na kai gidan marayu ko na ringa gano yaro ko yarinyar daga baya. Haka kuwa aka yi, ko da Kamal ya dawo gari muka tsara masa wannan ƙarya ni da likita, kuma ya yarda. Don haka ya tsara cewar idan ya dawo daga wata tafiya da zai ɗauke ni mu je Turai a yi min aiki a mahaifar, in ya so sai a cire mahaifar ma ga baki ɗaya. Ni dai kallonsa kawai na ringa yi a lokacin saboda ba na jin zan iya yarda a cire min mahaifata ga baki ɗaya. Sai da ya tafiya ko baya ƙasar Allah ya sauke ni lafiya, kuma na haihu ne a wani asibiti na daban gudun kada dakta ɗin Kamal ya ɗauke min abin da na haifa. Sharrin zuciya tare da sharrin shaiɗan ya rinjaye ni da gurɓatacciyar shawara da na haihu na jefar da yarinya a bayan asibitin duk gudun tsoron mijina, saboda na san za mu sha gwagwarmaya da shi, ko ma ya ce min ba cikinsa ba ne dama. Ai a tare suka miƙe sai Umma da Mus'ab da Malam suka dafa ƙirjinsu tare da ƙwalalo idanuwansu a kanta. Gabanta ya ci gaba da faɗuwa, jikinta na bugu, dole ta ja bakinta ta yi shiru, kanta na ƙasa.
Tana jiran ta ji me za su yanke a kanta, don ta san za su ba ta laifi sosai a yau. Malam ne ya fara zama saman, sannan Umman. Shi kuma Mus'ab bai zauna ba, sai ma wani tafasa da ya ji zuciyarsa na yi kamar ya rufe ta da duka yake ji. Kallonta kawai yake kallo irin na takaici da baƙin ciki. Malam ya ce da ita, "Kash, amma Salma kin tafka babban kuskure a rayuwa. Ban taɓa zaton wayanki ragagge ba ne sai yau. Yanzu duk saboda gudun ɓacin ransa kika gwammace rabuwa da gudan jininki saboda gudun abin da kaje ya dawo ta ɓangaren sa zaki yasar da baiwar Allah bata ji ba bata gani ba. Kin sa ta a maraici wanda na tabbata duk wanda ya tsince ta kallon shegiya da ba a haife ta da aure ba zai mata. Na yi rubutu a wasiƙa kan cewar 'yar sunna ce baba, na kuma bayyana abin da ya sa na yarda ita na rikicin da ke tsakanina da mahaifinta." "Rufa mun baki kada na tattaka ki a nan. Banza mara tunani, ilimin ki bai amfane ki da komai ba. Wallahi ni dama tuntuni bana ƙaunar tarayyar ki da Kamal saboda yaron bai mun ba. Ga abin da nake gudar miki nan, kuma wallahi na rantse da Allah ba za ki koma masa bakin da nan." Mus'ab ya faɗa yana kumfar baki ransa a ɓace. Umman ta ce masa, "A'a, ba a yi hakan ba. Kada ka bata laifi, komai da yake faruwa a doron ƙasa muƙaddari ne daga Allah. Ba mu isa mu goge abin da Allah ya rubuta ba. Ka janye ma maganar rashin komawarta, kada mu ja da ikon Allah. Idan Allah bai auren su zai mutu ba, dole ta koma masa. In ba hakan ba sai wani rabon da zai zo a gaba ya kashe wanda duk zai hana komawar. Laifi dai ta aikata, babu yanda za mu sai dangana kawai da kuma bin jaririyar da addu'a a duk inda take. Allah ya kare mana ita, ya sa ta faɗa hannu na gari. Dan shikenan an rabu, ba za mu taɓa ganin ta ba tunda ba a kusa kika yarda ta ba. Dan haka dole ki haƙuri ki ci gaba da zama da Kamal a duk yanda yake, tunda ke kika kawo shi, ba mu muka liƙa miki shi ba. In kika ce yanzu zaki guje shi, za a ɗauka dan an miki kishiya ne. Kin ga rabuwar ku a yanzu ma bai taso ba." "Dakata Hadizatu," malam ya katse ta. "In ba kya son Salma, ni ina son ta. Dole mu kwata mata yancin ta. Ya kamata ma ke ce zaki hana ta koma wa Kamal, ba wai mata dole ta koma ba, tunda an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Dan haka tunda bata samu wannan goyon bayan a gunki ba, to za ta samu a gona. Dan ni ma na ce ba za ta koma ba har sai ta huce da kanta ta amince da za ta sake zama da shi, kuma har sai ya canza hali. In ba haka ba, ba shi ba ita fakat." Baba na gama faɗin hakan ya shura takalminsa ya waje abinsa, zuciyarsa na masa ƙuna dan wannan batu ya taɓa ransa sosai. Ka yarda ɗan mutum sukutum kamar kashi. Shi ma Mus'ab kallon ta ya ce, "Ina goyon bayan zaman ki a gida har sai yayi nadama ya canza hali. Ko aiki ni zan ringa kai ki dan kar ku haɗu, na kuma zauna har ku taso, sai ya gane shayi ruwa ne." Ta ce, "Ai na ɗauki hutu ma a gun aikin." Ya gyaɗa kansa kawai tare da ficewa, shi ma ransa dai a ɓace yake dan shi ma abin ya taɓa shi. Umma kuwa mai sanyin hali da kawaici ce da haƙuri dama. Bata nuna ta ɗauka da zafi ba saboda ta san irin son da ‘yarta Salma kewa Kamal. Kada sai sun zurfafa ta zo ta ba su kunya, ko kuma zaman bai ƙare ba su su ji kunya. Kuma bai kamata a tare a goya mata baya ba, gara ita ta nuna mata kurinta a fili kada ta goyi baya. Amma fa a can ƙasar ranta tana jin lamarin, tana kuma ganin abin da Salmar ta yi yayi daidai na barin Kamal ɗin.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.